Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Kai tsaye kujerar da yake kai ta nufa ta zauna daidai kan shi, ta shiga tashin shi a hankali ya buɗe idanun shi ya ɗaura a kanta. Haɗe rai ta waya dole ita tana fushi da shi har yanzu ta ce, "Amma ba ka da imani Mufrad, tun yaushe ka fita ka bar ni a ɗaki ina jiran ka? Ka san dai magana tsakanina da kai bai ƙare ba. Daga cewa yanzu ka je ka da shi ne ka shanya ni ka zo ka wani kwanta." Murmushi shi ma mai narkar mata da zuciya ya riƙo hannunta ya janyo ta jikin shi a hankali. Ya ɗaura bakin shi daidai kunnenta cikin raɗa ya ce, "Ina tunanin kin gama shan yajin ki har ya ƙare kin sha ruwa a kai." Ɗan tashi zaune kaɗan ya ce, "Haba Aina'u, waki har yau baki san kanki ba, baki iya kula da miji ba, kin tafi kin bar ni kamar baki san da haƙƙina a kanki ba, babu girki, babu gyaran gida, babu tsaftace ko'ina, sai kanki kawai kika sani. In zancen kuɗi da kike so ne dole sai na nema na baki. Ki yi tafiyar business ɗinki yadda kika ga dama, amma kin fi kowa iya mita. Dan na yi sabon aure kowa ya san auren nan a bazata ni ma ya zo mun. Kin tafi kin saka duk mahaifiyata tana ganin kamar ni ne na yi biris da ke. A haka ake nuna son miji? Ni fa na lura ba so na kike yi ba. Saboda duk lokacin da nake buƙatar tallafinki a kan abin da mahaifina yake so in yi mana don a samu daidaiton hankali a gidan nan, ke sai ki yi fushi ki bar min gidana. Ta yaya kike tunanin ni kuma zan miki wani abu? Sai in ta bin kin bar wani sabon nauyi da mahaifina ya ɗaura min?" Jikinta ne ya sanyi jin yadda abin da ya faɗi mata, a ranta a dagule ta ce, "To me kuma ya kawo wannan maganar? Tunda zancen ya wuce ai ya wuce, ni dai wallahi ba a min adalci ba. Haka kawai za a min kishiya sannan a ce na yi shiru na yi haƙuri. Ni dai ka zaɓa ko ni ko ita a nan gidan. Ka sani ba zan iya zama da kishiya ba, ko ni ce matar ko ita ce mai ficewa ta bar min gidana. Don wallahi matsayina da wata ba zai taɓa zamowa ɗaya ba. Sai dai in za ka raba mu har abada, ka nema mata wani wajen ta ci gaba da zama a matsayin ƙaddararka, amma ba tawa ba." Ɗago kanta ta yi ta kalli fuskar shi jin ya yi shiru kamar baya wajen. Tsaki ta ja ta ga idon shi a limshe har lokacin. Wani rolin idanunta ta yaranta ta ce, "Kai ka sani." Har lokacin idon shi a limshe yake. Sake jawo ta ta faɗo jikin shi ya ci gaba da cewa, "Ke fa baki jin magana. Wannan fa sabuwar ƙanwar da kika yi tana da abin mamaki. Ke ba za ki fahimce ni ba, ku zauna lafiya da ita. Kin ce ba ki yin mijinki, to ga shi ƙaddara ya samo mana wacce za ta na yi min dukkan wannan abin da kike ƙin yi. Kin ga in ba ki iya ba ne ke ma sai ki koya a gunta ko?" A mugun firgice cikin yanayin tafarfasa ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Me kake nufi ne? Ji baƙar maganar da kake yaɓa min, me kake nufi da hakan da ka ce kenan Mufrad? Wannan wace irin baƙar magana ce za ka ce wata ta koya min me? Tuntuni ba ka san da cewa ban iya komai ba sai da kai aure, munafuki. Ai tun da can ma kake bibiyar yarinyar kawai ka ce me ya faɗo maka daga sama, ka ce nama ne kawai ya faɗo maka daga sama gasasshe." Wani jakin tsaki ta ja a asali don sosai maganarsa ya mata zafi. Sai a lokacin ya buɗe limshasshun idanunsa ya zuba mata yana kallon yanayinta, wani ƙayataccen murmushin ganin yanayinta ɗin da ke fuskarta ya yi ba tare da ya damu ba. Ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Duk yadda kika ɗauka, yanzu dai yarinyar matata ce, kin ga kin samu mai koya ta mai taya ki riƙon miji, ni ma na samu mai bani abinci ba sai ina zuwa restaurant ina siyowa ba.
Ko ba ki ga yadda aurenmu ya kasance ba ne? Yanzu ko wannan auren ya sauƙaƙa min rayuwa. Kawai ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki rungumi 'yar uwarki ku zauna lafiya. Hakan kawai shi zai fi muku. Ya tashi zaune yana fuskantar ta ya ce, "Baby, ki yi haƙuri, in ba ki kwantar da hankalinki ba, ta yaya ni zan kula da yarinyar yadda ya kamata?" Ya riƙo hannunta kamar wani mara gaskiya ya ce, "Kin ga da kika tafi, har ma Allah ya sa wani abu ya shiga tsakanina da ita har ta samu ciki, kuma mun tabbatar jiya. Don haka zan zama uba. Kin ga kenan tana haihuwa kafin nan ke ma sai ki samu cikin naki ko?" Bauchi hannunta ta yi a nashi, jikinta na rawa jin yadda ƙirjinta da kanta suke bugawa a tare. Gaba ɗaya ta ji ta yi iskar wajen ya yi mata kaɗan. Hannu ta sa ta warware dogon gashin attach ɗinta mai tsayi da laushi, tana mishi wani irin matsiyacin kallo cike da masifa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki." A gigice ta miƙe tsaye ta wuce ka dawo jin kanta kamar a mafarki. Hawayen da bata san da su ba ma suna sakkowa daga cikin idanunta. Ta ce, "Ka maimaita abin da ka faɗa Mufrad, ba dai har ka kwanta da yarinyar nan ba?" Theophilus ta ɗeba ta jefe shi da shi tana kuka mai tsanani, "Shege ɗan iska, ka cuce ni, wallahi ƙarya kake, da saninka ka aure ta. Wa ya sani ma wani munafurcin naku kawai kuka haɗa ta kashe Imad da tsafinta don ka aure ta. Allah sai ya toni asirinku, ba dai ina gidan ba, wallahi Allah in dai da raina sai na nuna maka cewa baka ƙara aure ba. Na ɗauka magana arziki za ka yi min a kan cutata da aka yi, har na fara jin tausayinka da ka ce na tafi na barka. Ashe kai ɗan iska ne azzalumi, to ba zan shiryin ba. Dama can sai ina maka girki sannan za ka san ina son ka. Tun farko daga gidanmu ni ban saba da wahala ba. Shi ya sa na ce a nema min masu aiki ka ce ba ka son su, ka kore su. To ya kake so in yi da kai? Sai yanzu kuma ka ce min wani ban iya komai ba don an kawo maka wata. Dama can meye auren abin da yake ciki? Ai ina yi maka wani irin wasa da jikina ne ba ka yi, a nan na ɗau cikinka, amma ka ƙyale ni sai da na yi ɓari jikina ya lalace. In ba ka kashe min kuɗi ba dama wa uwar wa za ka kashewa? Duk sa'annina sun yi mota suna da gidajen kansu a kan banzan aurenka ka hana ni sakat. Shi ne yanzu ka tsiro min da zancen ka yi wa wata ciki. Duk shegiyar ma da ta yi gigin zaman aurenka sai na la'anta ta, ta rasa mai sake aurenta wallahi. In dai ina raye wata ba ta isa ta haifa maka ko ɗan ƙwai a cikin gidan nan ba. A kan me? Ban gama ji da na aure ba an kawo min zancen ciki, kana ɗora min laifin ban iya komai ba. Da can baka san da cewa ban iya riƙe miji ba sai yanzu, macuci kawai. Tana wuce ta ƙare maganar da mamaki yake ta kallonta, don dariya ma maganar ta bashi sosai, wai in tana raye. Kanshi ya kaɗa yana murmushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mana uwar gida, wannan hargowar tun ba a je ko ina ba. Ki bari in ta haihu sai ki yi amfani da ƙarfinki, ki yi faɗan da gaske." Idonta ne ya ƙara cikowa da hawaye jin abin da Mufrad ke faɗa mata, babu ko kunya, lallai namiji taɓaɓɓe ne ba shi da kunya. A fusace ta miƙe za ta bar mishi wajen, ya sa hannu ya fusgo ta ta faɗo kan shi. Kokawa mai ban haushi da tuƙuƙi ta shiga yi da shi akan ya ƙyale ta amma ya ƙi. Ta fashe da wani matsanancin kuka kamar kanta zai tsage. A hankali ya ɗaura bakin shi a kan wuyanta ya fara kissing. Ita kuwa bori take mai. Kokawar da take yi da shi lokaci ɗaya sunkuce ta suka yi ɗakinta, da ƙyar ta haɗiye kukan ta ba da kai bori ya hau. Tun da asubahin fari ya farka ya bar mata ɗakin don ya san ya yi maganinta kenan. Ko da tana so ko ba ta so dole ta amshi a gaskiya, kuma abin kenan ta sa a ranta cewa aurensa da Rufaida gaskiya ne kuma ya faru ya ƙare. Tun da ya fita bata motsa ba, zuciyanta ta farfasa yake Yadda Allah ya yi ta mai aji da uban girman kai, har ita ce wannan abubuwan ƙasƙancin za su na faruwa da ita kuma tana kallo. Zama da kishiya ya zama mata dole kenan. Yaushe aka yi auren har an samu ciki? Kai gaskiya ba za ta ƙyale wannan maganar ya fita kunnen su Maryam ba, ai sai su mata dariya, kuma ta san dole ne. Kuma ba za ta iya kira Kaduna ba, shirin da mahaifiyarta ta yi nan ba na lafiya ba ne. Wa ya sani ma tara ta kawai take kan rana ɗaya tana zaune ta shigo da dorina ta mata shegen duka a cikin gida. Tsaki ta ja ta tashi ta nufi bathroom ta yi wanka don ta je shagonta. Domin tana son ta ɗan huta ta shaƙi iska yau, don ba ta jin za ta iya daurewa ta kalli fuskar yarinyar nan a cikin gidan nan. Tana zaune a gaban miro tana kwalliya, ringin wayarta ya ci gaba da yi, ta daɗa dubawa ganin sabuwar namba, to waye? Dan ji take kamar ta tsani kowa ma a yanzu. Can dai ta haƙura ta ɗauki wayar, murya ciki-ciki ta ce, "Hello." Muryar Zara da ta shaƙo ya saka ta jan tsaki sai ƙaurin mai kauri, jin wani sabon baƙin ciki ya ƙara turnike ta. Zara take lallaɓa jikinta da ƙyar ta ce, "Haba sista, akan baki ji cewa ina kwance a asibiti rai a hannun Allah ba ne za ki share ni? Dama kira ne in yi miki godiya. Ashe mijinki ne ya zo jiya ya biya kuɗin jinyata. Aina'u shi ne ko ki kira ni ki ji yadda nake." Foda take shafa ta ajiye ta ce, "Ki dalla rufa min baki, ciwo ya kashe ki mana, ba zan kira ba. Kin kira ni ne dai ki zage ni ki yi min dariya. Wato kin ga alamar ba za ki samu cikar burinki ba, yasa kika wargaza nawa auren ko? Ba dole mijina ya biya kuɗin jinyarki ba, yo burinki ya cika a kaina. Nawa Mufrad ɗin ya biya ki kuka haɗa baki da kai kuka kashe Imad domin ta aure min miji. Zara, wallahi sai yanzu na gane cewa ke babbar munafuka ce. Na san burinsa ne dama kenan ya ƙara aure sabida ni ban yarda na zama jakarsa ba. Shi yasa tuntuni yake jin haushina. Tunda ya ƙyallara ya ga yarinyar na hankalinsa ya koma kanta. Amma kika ruɗe ni kika ce sam ba haka boka ya ce miki ba. Kika ce min da Imad take soyayya, shi ne ma zai aure ta. Amma rana tsaka kwatsam sai gashi an kawo min yarinya har da ciki a cikin gidana. Zara, kin cuce ni duniya da lahira, ba zan yafe miki ba. Allah ya tsine miki ya cusa miki kwatankwacin baƙin cikin da kika cusa min. Kuka Zara ta fashe da shi jin abin da Aina'u ta ce. Ta hau rantsuwa tana gaya mata duk iya abin da ya faru da wanda ta sani. Ta ce, "Aina'u, wallahi ban san komai ba. Sanin kanki ne boka ya yi min duba ya gaya min Imad nawa ne. Daga an yi auren nan yarinyar nan za ta zame masa tamkar baiwa. Turaren da ya bani in bashi ba na mutuwa ba ne ba. Ce min ya yi in ya shafa a jikin shi ta shaƙa shi kenan, ba za su ƙara samun kwanciyar hankali a tsakaninsu ba, ko kwanciyar aure ba za su yi ba har sai ya aure ni na shigo. Zee ta ce min auren ma zai iya dawowa kamar da ni aka ɗaura. Ban taɓa yin tsammanin cewa Imad zai mutu ba. Na ji zafin mutuwar Imad wallahi, ba na cire ran tsafe shi ta yi kuma ita ce mayyar. Aina'u, ba ki ji tausayina ba har kina min sharrin cewa na hargitsa miki aurenki. A kan me zan hargitsa miki aurenki? Kin fi kowa sanin yadda nake son Imad a rayuwata. A kan me zan kashe shi don mijinki ya auri wata? Watan ma da na tsana a rayuwa. Duk duniya ban da wanda na tsana a raina kamar wannan jakar yarinyar da ta raba ni da Imad, ta raba ni da burina na rayuwa. Ni ribar me na ci in na miki haka, Aina'u? Wallahi sai yau na daɗa sanin baki da mutunci. Kanki kawai kike dubawa. Duk ƙoƙarin da nake yi a kanki don kawai ƙaddara ya gifta mana cikin lamarin nan sai ki juya min baya. To shi kenan, ki je, zan ga uban da zai taimaka miki a kan kishiyar taki nan gaba. Na ɗauka za ki yi amfani da hankalinki mu haɗa kai mu ci ubanta, mu nuna mata ita ba komai ba ce a duniyan nan.
Mu maida mata ranar ta zafi, inuwar ta ƙuna. Mu hana ta sakat, mu cusa ta cikin ƙunci da baƙin ciki kamar yadda ta yi fatali da namu kwanciyar hankalin. Amma wai Aina'u, da ni kike gaba akan wannan maganar? Jikin Aina'u ne sanyi, ba ta iya cewa komai ba, kawai ta kashe wayar ta ajiye shi a gefe. Wani nauyin ajiyar zuciya ta sauke tana shaƙar numfashi sama-sama.